Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 137. A wannan karon za mu tattauna game da yadda wasu fusatattun matasa na Falasɗinawa suka fatattaki ɗaya daga cikin manya-manyan jakadu na Jamus tare da muƙarrabansa, wato Oliver Oweksa, yayin da ya kai wata ziyara gaɓar tekun Jordan. Duk da an yi ƙoƙari a shawo kansu, amma ba a ci nasara ba, sai da suka fatattaki wannan tawaga har suka lalata musu motoci, suka ɓalla tagar wata daga cikin waɗannan motoci. Menene ya zafi haka? Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine Antony Blinken, kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya, yana so a tsagaita wuta. Wannan kalmar mun sha jin ta a cikin shirye-shiryen. Antony Blinken yana so a tsagaita wuta. Antony Blinken yana ziyarce-ziyarce daga waccan ƙasa zuwa waccan don ganin an tsagaita wuta game da kisan kiyashi da Isra'ila take a Gaza. Sai dai har yanzu babu wata fa'ida, babu wani sakamako. Mene ne haƙiƙanin wannan lamari? Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Jaridar gwamnatin ƙasar Rasha mai suna RT News ta wallafa cewa Falasɗinawa sun kori jami'in diflomasiyyar Jamus, Ambassador Oliver Oweksa, daga ziyarar da ya kai gaɓar yammacin tekun Jordan, inda ya sha da ƙafarsa. Ya je wannan ziyara ne jami'ar Birzeit da ke gaɓar tekun yammacin Jordan. Dalilin da yasa ko aka fatattake shi, sun ce saboda ƙasarsa tana goyon bayan Isra'ila cikin yaƙin da take yi da Hamas. An kori waɗannan jakadu ne a cikin motocinsu, inda suka ruga da gudu, har shi kansa Oliver da ƙafa sai sha da ƙyar ya samu ya buɗe motarsa saboda turereniya da ake yi a lokacin da waɗannan matasa suka kai masa farmaki. Da ƙyar ya samu ya shiga motarsa, sauran jakadu su ma suka hau motarsu suka ainihin wato ko tsere daga wannan waje. Sai dai wasu daga cikin motocin an lalata su, akwai ɗaya ma daga cikinsu wacce aka karya tagar wannan mota, daidai da abin da wannan jarida ta bayyana. Haka zalika jarida ta nakalto cewa kamfanin dillancin labarai na Reuters na ƙasar Amurka ya wallafa cewa Falasɗinawa sun yi cincirindo wajen a wannan waje, kuma an yi duk wani yunƙuri na tattauna da su domin shawo kansu, amma hakan bai yi nasara ba. Wannan shine abin da ya faru a wannan waje tsakanin waɗannan jami'ai na ainihin wato diflomasiya na ƙasar Jamus, musamman shugabansu, babban jami'in diflomasiya na Jamus Oliver Oweksa, ya fuskanci wulaƙanci a wajen waɗannan matasa. Ya je wannan ziyara ne domin me? Don wasu dalilai na siyasa, amma kuma matasa ba wannan bace damuwarsu. Ana zubar da jinanan mata da ƙananan yara, ka zo kana ziyara kan wani abu da ka ba su, ka ce ba sa maraba da wannan ziyara ɗin, ba sa maraba da ita. Ƙasar Jamus ɗaya ce daga cikin manyan ƙasashen duniya waɗanda ke da hannu a cikin abin da Isra'ila take a Gaza. Domin Amurka ita ce kan gaba. Ƙawayenta daga ciki akwai Jamus, su ne kan gaba wajen goyawa Isra'ila. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Isra'ila da Jamus tun farkon al'amari. Isra'ila tana da alaƙa ta siyasa da Jamus, haka zalika suna da alaƙar ƙawanceceniya ta soji a tsakaninsu. Haka zalika hulɗa ta makamai, Isra'ila na siyan makamai masu yawan gaske daga wajen wato Jamus. Kusan ana ganin mafi yawan makaman da take samu daga Amurka ne, Jamus ita ce take take mata baya. To kaga da mamaki a yanzu wato jami'ai na diflomasiyyar Jamus su ce suna neman shiga a wajen Falasɗinawa waɗanda ake kashe musu mata da yara dare da rana. Wanda zuwa yanzu an kashe sama da kimanin mutum 100,000, afuwan, an kashe kimanin mutum 34,000 da ɗoriya. Dole ne za su yi wannan fusata, sun ma ci sa'a da ba su yi ƙoƙarin halaka su ba. Ba shakka akwai munafuci sosai a tafiyar waɗannan mutane. Daga cikin munafucin da Jamus take yi shine gabanin haka a fatattaki waɗannan jami'ai na diflomasiya, ana jin shugabannin Jamus, jami'anta manya na diflomasiya, suna fitowa kafafen yaɗa labarai suna maganganu cikin zafi, suna sukar manufofin Isra'ila a Gaza, suna sukar gwamnatin Netanyahu, amma kuma ta ƙarƙashin ƙasa suna siyo musu da makamai. Hankali zai ɗauki wannan? Da wani zai kai wa Isra'ila farmaki, da sun tura jiragen yaƙi sun kare Isra'ila. Haka zalika sun taɓa baiwa Falasɗinawa tallafi na kimanin dalar Amurka dala biliyan 1.7. To kaga wannan shi ma wani nau'i ne na yaudara. Haka zalika a lokaci bayan lokaci sukan yi kira da a tsagaita wuta, a yi ƙoƙari a raba ƙasar Falasɗinu, a ba Isra'ila haƙƙinsu tare da ba su da haƙƙi a yankin, ba nasu ba ne, 'yanci rani ne, a ba Falasɗinawa haƙƙinsu. Duka wannan yana ɗaya daga cikin munafuci wanda Jamus take yi, a daidai da abin da ita kanta wannan jarida ta Rasha RT News ta wallafa. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haƙiƙa duk wanda ya san ciwon kansa a irin wannan yanayin ba zai yarda a rena masa hankali ba.
Dole ne zai ɗauki matakin da yake ganin ya dace akan waɗanda suke masa wancan wasa da hankali. To makamancin haka kuma ma dai a kafafen yaɗa labarai na Turai sun ɗauki ɗumi cewa Antony Blinken ya ce yana so a tsagaita wuta. Hakan ce ta sa ma ya fara ci aniyar ƙudurin wasu ziyarce-ziyarce kamar da shelanta. A yanzu yanzu nan ba da jimawa ba ana cikin shirye-shiryen aiwatar da wannan ziyara, inda zai ziyarci wasu ƙasashe na Gabas ta Tsakiya da Isra'ila da wasu dai muhimman ƙasashe domin ganin an cimma matsaya game da yarjejeniyar musayar fursunoni da batun tsagaita wuta da dai sauran batutuwa waɗanda ba yau Antony Blinken ya fito ya saba yin waɗancan maganganu ba. Ba shakka abin da Antony Blinken yake duka masu hankali za su kalle shi a matsayin munafici ƙarara, domin Antony Blinken ɗaya ne daga cikin manya-manyan jami'ai na ƙasar Amurka, wanda Amurka tana da hannu dumu-dumu, ko ma a ce ita ce kan gaba wajen abin da Isra'ila take yi. Idan Amurka ta so, za a iya dakatar da yaƙin Gaza cikin ƙiftawar ido. Idan Amurka ta so, lokaci guda za ta ba da umarni ga Netanyahu a dakatar da wannan yaƙi, ta ja masa kunne da gaske ba da drama ba, kuma ƙarshe dole ya amince. Domin me? Na faɗa a baya kuma ina ƙara maimaita muku, kuma duk mai hankali ya bibiya zai ga abin da nake faɗi haka ne. Ba komai bace Isra'ila face sansanin sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Ƙasa ce da su da kansu sun san cewa aikin soji suke yi, ba wata ƙasa ce ta take wanzajjiya tabbatacciya. To saboda haka ana kallon wannan magana ta Antony Blinken a matsayin wannan ziyarce-ziyarce da yake kawai da rainin wayo ne ake yi wa duniya, kuma duniya ɗin ta karɓi wannan rainin hankali. Domin me? Duk lokacin da aka ce wani daga cikin jami'an su ya fito ya magana ba mu yadda da kaza ba, ko shi ko sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, sai ka ga hankalin duniya ya karkata ana ta magana a kai. A duk lokacin da wani abu ya faru a fito a soki Isra'ila, ba ma za a iya cewa ta yi ta'addanci ko an yi Allah wadai, a kawai sai dai a riƙa magana cewa wannan abin da take bata dace. Hatta abin da kotun duniya ta lazamta Isra'ila baya cewa ta rage aikin da take. Ina magana da muka kawo muku yan kwanan nan a shirin da ya gabata ne cewa kotun duniya za ta hukunta Benjamin Netanyahu da yiwuwar za ta kama shi, Isra'ila na cikin barazana. Duka wannan duniya tana ganin shi, masu hankali suna gani a matsayin kawai wata drama ce ake shiryawa domin a shashantar daga hankalin mutane daga abin da Isra'ila ɗin take aikatawa, don kada duniya ta ce an sawa Isra'ila ido tana abin da ta ga dama. Batun kutsawar Isra'ila birnin Rafah, a halin da ake ciki yanzu Isra'ila ta sammame, Isra'ila ta nace, Isra'ila ta doge akan cewa lallai lallai ne sai ta kutsa birnin Rafah, sai ta kutsa, sai ta kashe dakarun Hamas. Ta ce ba zai taɓa yiwuwa a tsagaita wuta ba, ba zai taɓa yiwuwa a zauna lafiya ba, ba zai taɓa yiwuwa ta janye sojinta ba, ba tare da ta ga bayan dakarun Hamas ba. Don haka sai ta kutsa cikin Rafah. A cewar su sun gama da Al-Qassam a Khan Yunus, kuma ƙarya suke. Da haka za su kutsa birnin Rafah, nan ma akwai dakaru na Falasɗina a gurin, su ma suna so na Hamas suna so za su ga bayan su. Tuni Isra'ila ta ci wani albashi, sai dai kullum ana ta magana za su kutsa, ana kaza ana kaza. To yanzu sun ce aiki ya kammala, lokaci yayi da za su aiwatar da wannan a kowane lokaci. Amma fa kamar yadda na sha faɗa muku, duk lokacin da kaji suna cewa za su kutsa wani guri, za su kai hari, kuma a ƙarƙashin ƙasa ana kai hari, kamar shashantar da hankalin mutane ake, amma kuma sun tuni sun aiwatar. Domin halin da ake cikin hare-haren su yana ritsa da mata da ƙananan yara. Kusan yanzu duk sanda ka ji wani hari an kai farmaki an kashe mata da yara a wannan yanki na Rafah. Sojojin Isra'ila sun tuni sun mamaye yankin, kuma sun fara aiwatar da laifukansu na yaƙi a wannan guri, amma dai a diflomasiyance kamar bai ba ayyana ba. Sai lokacin da suka ga cewa ya dace, bayan sun kashe na kashewa, sai su ce to mun ayyana, yanzu mun shiga mun fara aiwatar. Yanda ko da wani dalili ya sa an tsaya dai sun kashe na kashewa. Ba shakka wannan yaudara ce da ake wa duniya, kuma abu ne da nake ganin ba ma nake ganin bai ke waƙiyayyan a wajen Ubangiji Subhanahu wataala. Ko da a ce Saudiya ta yi shiru bata ce komai ba, ko da a ce Turkiya sai dai ta kama surutu, ko da a ce Iran ƙoƙarin ta bai wuce barazana ba ko ta ƙarƙashin ƙasa lokacin a ce ta taimakawa Hamas da sauransu, ko da a ce wasu ƙasashen ma taimakon Isra'ila suke, duniya ta sa ido, ko da a ce mu sauran ƙasashe da ba mu shafi 'yan Gabas ta Tsakiya ba na Afirka da sauransu daga cikin ƙasashen musulmai, addu'a ma ba a damu a yi musu ba, domin inda ana yi da mun gani. Masallatai ba a addu'o'i, makarantu, duk wasu gurare kawai mutane sun shagaltu da uzurkansu. Magana akan halin da suke ciki ma ba a yi, an manta, an kama wasu abubuwan daban, kowa kama sauƙarsa tare da dare da rana ana kashe mata, ana kashe yara. Kullum ta Allah karɓar gawawwaki suke, Yahudawa na musu kisan gilla, duniya ta koma gefe ta shiru. To duk da wannan shiru fa da aka yi, Ubangijin da ke sammai da ƙasai shi kuma ba zai shiru ba, ba zai sa ido ba. Dole ne Ubangiji yana nan a madakata, lokaci ake jira, lamarin Allah na da iyaka. Dolen dole dai sai ya ɗauka wa waɗannan bayan Allah da ake zalunta haƙƙinsu. Kuma idan Allah ya tashi hukunci, yana iya hukunta duniya gaba ɗaya akan shirin da ta yi.
Duniya ta saurari jarabawa da za ta faɗo mata ta dalilin kisan ƙare dangi da ake yi a Gaza. Ba shakka dole Allah zai hukunta masu yi, ko dai a hannun wasu daga cikin bayinsa ko kuma da hannunsa subhanahu wa ta'ala. Kuma yana hukunta su domin kowa riga ya ga irin yadda ake kashe musu sojoji da dakaru, wanda za mu shiri akan haka in an jima insha Allah ta'ala. Domin ko Bahaushe yana cewa duk ɗan da ya hana uwarsa bacci shi ma ba zai bacci ba. Dare da rana kashe su ake, kuma faɗuwa suke a yaƙin, ba nasara suke ba. Kawai dai jimamin mu, takaicin mu, ana kashe mata da ƙananan yara. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.